An yi walƙiya kashi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajiyar zuciya Dijama ta sauke ta ce, "Kin kawo shawara kam, hakan za a yi." Dariya Gwaggo Rahite ta ce, "Yanzu ki kwanta ki bacci, da safe za mu tattauna, akwai wata 'yar tafiya da za mu zuwa tudu." Ta kawo ta haye gadon ta kwanta. Ta kwantar da kanta akan fillo ta lumshe idanta. Gwaggo Rahite ta kashe musu gulob ta fice. Wannan kenan. Kausar, wai menene nake fama da ke ki je ki kwanta kin i? Sai nan za ki kwanta. Ya tsina fuska Kausar ta haɗi da turo baki ta ce, "Ba yaya ba ne ya kai wannan yarinyar ɗakin kwanan mu, wai da mu za ta zauna?" Dafa ƙirji Hajiya Babba ta ce, "Mene? Mu je." Ta miƙe da sauri suka yi ɗakin kwanan su Kausar. Juye-juye kawai Fatima ke yi ba tare da ta yi bacci ba. Afnan na can ƙarshen gado ta takure kamar za ta haɗe da bango. "Tashi munafurkar Allah, ki nemi wajen kwana tun dare bai miki ba. Dan ba zan iya barin ki kwana da yarana ba kafin safiya kin kashe su." Da sauri Fatima ta duro daga gadon, jikinta har rawa yake. Ƙofa Hajiya ta nuna mata ta ce, "Fita." Da sauri ta soma tafiya tana rawar sanyi saboda yadda garin ya ɗau sanyi. Kasantuwar lokacin tsagwaron sanyi ne haka ta fice a ɗakin idanuwan ta cike da ƙwalla. Tana tafi ƙwalla tana silalo mata a kumatunta. Ta sa hannu ta share. Wani ɗan hanya ne da ke sada ka da kowane fat ɗin gidan. Nan ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta kwanta tana rawar sanyi. Illahirin jikin Fatima babu inda baya rawar sanyi saboda huturun da ake a wannan lokacin. Sannan a can tagaryar ƙasa take kwance, ga sanyin tiles da ya ɗauka. Baccin kansa ya gagare ta saboda tsabar sanyin da take juyi kawai take. Kafaɗinta suna ta mata zafi, gashi sanin daren ganin daren take yayi mata tsayi. Cije leɓanta ta saboda tsabar sanyi har sai da ta fashe ya fara jini ya fara fitowa. Rintsa idanuwan ta, wata ƙwalla mai zafi ta gangaro mata a fuska. A haka har wahalallen bacci ya ɗauke ta. Sai kiran sallar asuba ta farka da sauri ta kwashe ɗan kwalin da ta shimfiɗa da hijabinta da take lulluɓe da shi ta sanya a jikinta. Wata 'yar ƙofa ta nufa ba tare da sanin inda za ta je ba. Tana shiga ta ga ta ƙara karo da wata ƙofar. A rufe. Ba tare da wani tunani ba ta tura ƙofar. Aiko ta kacibis da wani katafaren bedroom wanda ya sha kayan more rayuwa da rantsatsen gado. Ta kunna kai cikin ɗakin. Aiko firgit wadda ke kwance a katafaren gadon ta miƙe da sauri tana kallon Fatima sanye da hijabi. Da sauri ta laluba hannunta zuwa gefen gadon. Ta kunna glove. Ido huɗu suka yi da Fatima ta ja da baya da sauri. Wani durowa Hajiya Babba ta daga gadon tana faɗin, "Dawo nan, dama baccin rabi da rabi nake saboda tsoron kar a kashe mu, kar a kashe mu. Uban mu ya kaki ɗaki na, kin zo ne ki ƙara sani kamar yadda kika kashe min ɗa bai ishe ki ba ko?" Ko ina na jikin Fatima rawa yake ji take kamar ta saki fitsari har ga Allah. Ko da ta buɗe ƙofar ba da tunanin a ɗakin wannan azzalumar matar ba ne, ta tunanin ɗakin su Kausar ne. Dan duka ɗakunan gidan da ƙofofin gidan kamar ceceniya suke da juna. Wani mugun kallo Hajiya Babba ke fitar da shi. Tana jifanta da shi ta ƙara faɗin, "Uban me ya kaki ina tambayar ki?" Ɗagwai na waduwan ta yi da suka yi jajir suka ido huɗu ta ƙara sauke su a ƙasa, bakinta na rawa ta ce, "Ki haƙuri, ban san ɗakin ki ba ne nan wallahi, ɗakin nake nema, ina so in shiga bayan yi alwala in yi sallah." "Ɗakin ubanki kike nema ko ɗakin tsohon kwartan naki da ya kashi kike nema Kabiru? Kin biyo duhu kin yi karuwancin ne? To fitar mu a ɗaki tun ban illata ki ba cikin daren nan." Da sauri Fatima ta juya har tana harɗewa kamar za ta kife ta fice a ɗakin. Hajiya Babba ta bi ta da wani mugun kallo mai cike da tsantsar tsana da kyama. Tana fitowa ta ci karo da wata kuyanga hannun ta ɗauke da tsintsiya manya da ƙanana, da alama ita ce mai sharar gidan. Kallon ta kuyanga ta ta kau da kai har za ta wuce Fatima ta tsaida ta da cewa, "Da Allah ina zan samu bayi in yi alwala?" Hannu ta sa ta nuna mata wata hanya ba tare da cewa komai ba. Ta wuce ta da sauri don kar ma wani ya ganta tana yi wa Fatima magana. Ƙofar da ta nuna mata ta shiga, ai kuwa sai ga bayika a jere. Da gani ka san na bayan da ke ɓangaren ne. Ciki ta shiga ta kama ruwa ta yi alwala ta fito ta zo falo ta tada sallah. Bayan ta idar da sallah ne tana zaune gari ya ɗanya haske. Yarima ya shigo sanye da jallabiya, daga gani daga masallaci ya dawo. Yana shigowa ya tozali da ita a zaune tana addu'o'i. Hannunta a sama, jiyowa ya taho wajen ta ya nemi gefe ya zauna har sai da ta shafa. Sun kai da kai ta gefe ta ce, "Barka da tashi ranka daɗe, fatan ka tashi cikin ƙoshin lafiya." Murmushi ya ce, "Na tashi lafiya ranki daɗe, dan ke ma yanzu kin zama 'yar gidan sarki. Dole a ce miki ranki daɗe." Hararar ta kau da kai. Tambaya Yarima ya wurgo mata ya ce, "Cikin su Kausar ɗin kika kwana kuwa ko a ina?" Jim kaɗan ta tuno da nasihar Abla da ta yi mata akan duk abin da za a yi mata a gida kada ta sanar da shi, ta bari ya gani da idanuwansa. Kada ta kasance mai yawan ƙorafi akan kai ƙara akan ƴan uwansa, don wata rana zai gaji da ita. Da sauri ta ce, "Ina zan kwana wanda ya wuce cikin Kausar ɗin? A ɗakin su na kwana cikin sababbin ƴan uwana, cikin sababbin ƴan uwana." Murmushin jin daɗi ya ce, "Bari in shiga ciki zan kwanta, ke ma ki koma bacci." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fice.
Kallo ta bishi da shi tana murmushi, lokaci ɗaya ta kauda kanta da ta tuna da baccin da ta rabi da rabi a daren jiya. Wannan kenan. Barka da tashi ranki daɗe, uwar gidan mai martaba sarki. Barkanki, Hajiya Babba ta ce tana ƙoƙarin saukowa daga gado. Ranki daɗe, na samu wani labari ne. Ina sauraron ki. Ƙara durƙusawa kuyanga ta ce, yanzu da na ɗauko tsintsiya zan shigo ɓangaren ki domin tsaftace miki. Na ga Yarima ɗan sarki da wannan baƙuwar ya zauna a gefenta. Ban san me suke cewa ba. Ƙuri da ido Hajiya Babba ta yi wa kuyangar tata har ta ƙarasa abin da take faɗan, sana ta ce, na ji daɗin wannan labarin Sa'ade, shi yasa na baki wannan aiki. Na sa wannan yarinya da Kabiru ido. Duk motsin da za su ina so ki sa musu ido yadda ya dace, kuma ki faɗa min ko me yake faruwa. Insha Allah uwar gijiyata, za a yi yadda kika ce. Miƙe ki je ki aikin ki. Durƙusawa ta ce, Allah ya taimaki uwar gidan sarki, sannan ta miƙe ta fara kakkaɓe kakkaɓe kafin ta fara shara. Wannan kenan. Kaiwa da komowa Fatima take kawai, ta rasa ɗakin da za ta shiga ta ji daɗi ma a rayuwarta, dan ba ta da wajen zuwa. Gashi tana so ta yi wanka ta canza kayan da ke jikinta saboda ƙaiƙayi da take ji. Wani waje can ta samu wani ɗan dandamali a hanyar da za ta sada ka da ɓangaren sarki. Ta zauna tana kallon ɗawisu da ke kai komo cikin gidan. Suna baza jikinsu cikin kwalliyar jikinsu na fitowa, sai ta samu kanta da shagaltuwa da kallon su. Tun daga nesa yake hangenta ta hanyar zuwa gaida mai martaba. Murmushi kawai yake mata wanda ita san bata san yana yin sa ba. Har ya ƙaraso inda take. Kamshin turaren sa shi ya sanar mata da isowarsa gurin. Daga kai ta sauke idanuwanta cikin nasa, lokaci ɗaya ta rufe su ta ƙara buɗe, sannan ta sauke masa lallausan murmushin nan nata. Ƙwarai ya shigaltu da kallonta. Muryar ta ya tsinkayo tana faɗin, barka da tashi ranka ya daɗe. Wata sassanyar ajiyar zuciya Yari mai sauke wadda sai da ta fito a zahiri, sannan shi ma ya maida mata da martanin murmushin. Barkan ki da tashi, ya baƙunta? A yanzu ni ba baƙuwa bace domin na zama 'yar gidan. Gida kansa ya ce, haka nake so Bintu, zo mu je mu gaida mai martaba sai mu da nan ɓangaren mu gaida su Hajiya ko? Bata masa musu ba, ta miƙe tafi bayansa. Wannan kenan. Zazzaune suke a babban falo wanda ɗabi'ar ce zaman wannan falon ɗin kowace safiya domin yin breakfast. Wanda dokar mai martaba ce hakan, a cewar sa za su ƙara zumunci ne. Tunda suka zauna babu wanda ya ce wani uffa, sai wani girgije-girgije Hajiya Babba take tana cika tana batsewa, ita ga matar sarki. Mama Garma ce ta ɗan kalle ta, ganin yanayin nata sai ta ɗan yi murmushi ta ce, ni kam Hajiya wannan hukuncin da kika ɗauka a kaina da yarana yayi tsauri. A tunanina ko me Kabiru ya miki laifinsa ba zai shafe ni ba saboda ɗanki ne, kina da damar yi masa hukuncin da ya dace ba tare da hakan ya shafi zamantakewar mu ta yau da kullum ba. Wani kallo Hajiya Babba ta watsa wa Mama Karama kafin ta buɗe baki ta ce, ai dole ki ce haka mana tunda kina gudun duniya ta zage ki ba, bayan duk abin da Kabiru ya min na kuntata duk da sa hannunki a ciki. Dan kuka kenan mai jawo uwarsa zunguri. Idan ba ka inda Kabir yana jin magana ta da bai aiwatar da abin da ya aiwatar ba Hajiya. Har gargaɗi ne masa bai ji ba, musamman akan ɗauko wannan yarinyar da ba a san asalin ta bai kawo ta cikin mu. Taɓa baki Hajiya Babba ta ce, wannan ke ta shafa, ni yanzu hukuncin da na ɗauka shine tunda mai martaba ya bani iko ya bani ita, to cikin kuyangi na zan jefa ta, dole ta sa uniform. Da sauri Afnan ta kalli Hajiya Babba, lokaci ɗaya ta kaura kanta gefe ba tare ta ce mata uffan ba. Mama Garma ta sauke ajiyar zuciya ta buɗe baki za ta yi magana. Shigowar su Yarima ta sa ta haɗiye maganarta, dukkan suka bi su da kallo. Na yadda suka jero suka shigo duka za da ka kalle su zaka ga tamkar miji da mata ko saurayi da budurwa, kowanne fuskarsa ɗauke da murmushi. Har ƙasa dukkan suka zube a gaban su. Yarima ne ya fara magana. Barkan ku da tashi iyayena, fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Babu wani inda ya tanka daga Hajiya Babba har Mama Karama. Dago idanuwan sai ya sauke kan mahaifiyarsa da ke jifansa da wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. Ita kuwa Hajiya Babba kallon tsana take jifansa da shi. Ji take tamkar ta shaƙe su don wallahi ganin su da ta haka sai da gaban ta ya faɗi. Sannan sai da safiyar nan ya ƙara ganin sai da safiyar nan ma ta ƙara ganin tsantsar kyawun yarinyar. Sun kai da kai Fatima ta gaban ta ya tsananta faɗuwa cike da fargaba ta ce, Allah ya taimake ku, barkanku da tashi iyayen giji nan. To hanshakiya, kina da bakin gaishe mu saboda baki da kunya ko? Dan cikin gida dan asali wanda kowa ya san tsarkakakke ne dan sunna ya gaishe mu ba mu amsa ba, sai ke kazanta uwar iyayi zaki buɗe wannan shegen bakin naki mai wari ki gaishe mu saboda tsabar iyayi iri na yaran bariki. To ku riƙa gaisuwa ku miji da mata, wato da sassafe ka zo ka ɗauki ta kuka je gaida sarki ko tunda ubanta ne ko? Durƙusar da kai kawai Yarima ya ransa ya masa suya. Ba shi da yadda zai akan Fatima, ya san dole waɗannan abubuwan su faru. Amma alƙawari ya ɗaukar wa kansa ko me za a yi mata ba zai sa baki ba, ba zai shigar mata ba, domin hakan shine cikar burinsa. Ba ƙaramin zafi kalaman Hajiya Babba suka yi wa Fatima ba.
Wannan cin zarafi har ina daga zuwanta tun ba a je ko ina ba. Harara Hajiya Babba ta Fatima da shi sannan ta ce, ke ga yar gida ko har da tashi da sassafe ya ɗauke ki ya kai wa sarki ke domin neman suna ko? To bari ki ji in faɗa miki, yaran mu su ne yara a cikin gidan nan. Duk wanda ya shigo daga baya to bare ne, don haka ina ƙara gargaɗin ki da ki kama kanki, idan ba haka ba wallahi sai na hallaka ki. Da sauri Yarima ya kalli Hajiya Babba suka ido huɗu. Ko duka na za ka yi na taɓa zuciyarka. Wai ni shin Kabiru, yarinyar nan asiri ta maka ne ko? Idan ba haka ba to menene? Ko son zuciya ne yasa kuka haɗa baki ta kashe maka ɗan uwa wanda kake ikirarin kana son sa fiye da kowa a duniya? Sai gashi ka nuna duniya cewa ba son gaskiya ba ne ba, tunda ka ɗauko wannan kajagar da ta silar kai ɗan uwanka lahira cikin mu. To ka sani ka faɗa mata idan aka yi auren ka da Dija ba babu kai babu ita, dan ba za ta illata mana sarka ba. Duk bala'in da Hajiya Babba ke zazzaga babu wanda ya ce da ita uffan daga Yarima har mahaifiyarsa. Sauraron ta kawai suke yadda take shiga ba inda take shiga ba ta nan take fita ba. Zuciyar Yarima tamkar ta kama da wuta haka yake ji. Ita kuwa Fatima da ke durƙushe a ƙasa, hawaye ne ke ɗiga a ƙasa wanda ke gangarowa daga idanuwanta suna sauka akan kafet. Mama karama ko haushin Yarima kawai take ji, domin duk cikin zarafin da Hajiya Babba ta bata ga laifinta ba sai nashi, domin shi ya janyo komi. Da iya ta daga kanta ta kalli inda Fatima ke durƙushe kanta a ƙasa. Wani haushi da takaicin yarinya ya ƙara lulluɓe ta. Da ita ce silawar gajewar gidan. Ta ce, ki tashi ki za mu karya da yaranmu. Kallon mahaifiyarsa Yarima ya aiko ta wurga masa rara ya sadda kansa ƙasa. Miƙewa Fatima ta juya tana tafiya, hawaye ya gama wanke mata idanuwanta ta bar cikin falon. Kallo ya bi ta da shi tamkar ya tashi ya bi ta yake ji. Zuciyarsa babu daɗi, ba shi da yadda zai yi wannan karan. Baya kin wulaƙanta ta da za a yi zai yi ba. Ba yaƙin wulaƙanta ta da za a yi zai yi ba, yaƙin cikar burinsa, domin Fatima ita ce farin cikin rayuwarsa. Ko Fatima ba ta farin ciki yanzu ba, akwai lokacin da farin ciki da wamamme zai zo musu daga shi har ita. Duk da har yanzu bai sanar mata da ƙudurinsa na ɓoye ba. Abincin karyawa aka shiga shigowa da shi falon mai rai da lafiya. Aka shiga direwa a gaban sa aka gama. Lantana ita ce ke sabon ɗin kowa a wajen. Ko da ta zo kansa tambayar mai zai ci, ruwan zafi kawai ya bata umarni ta sa mishi. Da sauri da sauri da sauri ya kukkurɓa ya miƙe ya fice. Wannan kenan. Neman ta yake tun da ya fito, zuciyarsa ke harbawa sauri da sauri. Allah ya sa Fatima ba guduwa ta yi ba. Lungu da saƙo na gidan babu inda bai bi ba. Har ya cire rai da ganin ta. Ya hange ta jikin wata bishiyar gwaba a durƙushe kanta cikin gwiwowinta. Tun daga nesa ya san aikin kuka take. Haka ne ya tako jiki a sanye har wajen motsin tafiya ya sanya ta ɗago kanta da sauri, tana ganin ta sa hannu ta share hawayenta. Da sauri ta ƙirƙiro murmushi. A gabanta ya tsuguna yana kallon kyakkyawar fuskarta da ta yi jajir saboda kuka. Duk kusa da kanta ta ƙasa tana murmushi. Hannunsa ya sa ya ɗago fuskarta yana kallon ta cike da tausayawa, ya sa hannu yana share sauran hawayen da ke gefen idonta ba tare da ya bar kallon fuskarta ba. Rantsa idanuwan ta tana jin wani bakon al'amari a tattare da ita, wanda kallon da yake mata ne ya haifar da hakan. Sun kusa minti 10 a haka har ta fidda rai zai ce wani abu. Sai ta tsinkayo muryarsa yana magana cikin taushi da kasala. Bintu, ina nema wa iyayena gafara a wajenki na cin zarafi da suka miki, wanda hakan san bai dace ba, ban ji daɗi ba. Da ina da halin hana su da na hakan saboda in nuna miki babban muhimmanci da matsayin da kike da shi a rayuwata. Murmushi ta sanan ta ɗora idanuwanta cikin nasu tana masa wani kallo wanda ita kanta bata san tana yin sa ba. Da ita iya sauke ajiyar zuciya ta ce, duk muhimmancin Fatima gare ka bai kai ga iyayenka ba da suka kawo ka duniya ba. Iyaye daban suke a rayuwar ƴaƴayensu, ko me suka yi maka dole ka daure kai musu biyayya. Saboda haka kwantar da hankalinka, babu abin da ya bata min rai ciki. Don duk abin da suka faɗa a kaina gaskiya ne. Na san har abada su ne iyayena da Allah ya bani, kuma menene wata rana zai zama tarihi. Yaya, saboda haka ina roƙonka don Allah kada ka samu saɓani da iyayenka a kaina. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.